Kai, wallahi wannan ɗariƙar Tijjaniya ta cuci mutane wallahi. Wallahi mun sha faɗa, ana ganin kamar wata tsokana ce. Wallahi muna kira jama'a, ku ji tsoron Allah, ku bar Tijjaniyan nan. Duk alherin da ke cikinta in akwai, to akwai shi a hanyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za ku iya rayuwa, za ku iya musulunci ba ita, irin yadda aka yi musulunci kafin a haifi Shehu Tijjani. Bai kamata ya zo ya ɓata mana musulunci ba, bai kamata ba. Kuma a zo a bar Manzon Allah a kama shi, an san halaka. Gashi nan ya zo, wannan ya zo ya ce shi ne wakilinsa, wannan ma wakilinsa, haka za a yi ta yi, a koma bautar mutane. Allah kyauta. Wallahi a ji tsoron Allah, a koma gun Allah, a bauta wa Allah, a bar Shehu Tijjani, a bar Ibrahim Inyas, a bar Gibrima. Shine wannan mai kabarin ko sunansa Gibrima, mutumin Guru ne. Kan kaburukansu ake bauta. Kowa dai a cikinku ya ga abin da ake ta yadawa daga yau kwana 2 a social media na wani ko wasu mutane da suka tsaya a kan kabarin wani da ake zaton shehi ne daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, ana kiransa, ana kawo ƙarar halin da al'umma take ciki. Wannan lamari kowa sani, mun sha bayani a kansa da sharrin da ke ciki. Mutane yanzu da suka ga wannan ne wai suke ta mamaki, ake ta yadawa, wai dama abin haka yake. Dama yana faɗa ne, wasu suna ganin kamar ƙarya ake waɗannan mutane. Shirka ƙuru-ƙuru da Allah, a haɗa Allah da wani, a bar haƙƙin Allah ko a ɗauki haƙƙin Allah a baiwa wani ɗan adam wanda kowa san ba shi da ikon yin wannan abin. Tsadar rayuwa da fetur ya hana zumunci, ko ya yi waye, ya yi waye. Na haka hadda bayanin falala da shi mai kabarin ya saba yi, wai kun saba yi mana. Matuƙar dai abin da za a faɗa cewa mutum ya bar Allah ya koma bautar ɗan adam, wannan ba magana ce ta wani saɓani tsakanin wasu ƙungiyoyin musulmi kamar da wasu suke ɗauka ba. Wannan magana ce ta barin musulunci gaba ɗaya. Wajibin wannan mutumi ya tuba, ya bar wannan harka. In ya mutu akan wannan, ya mutu ba musulmi ba, babu tantama akan wannan abu. Wannan shine abin da annabawan Allah suka ɗauki lokaci, ba zan ce su ɓata lokaci ba, suka ɗauki lokaci, Allah ya aiko su su yaƙi wannan abu. Ayoyi ga sunan da yawa a cikin Alƙur'ani da har Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ana tsoratar da shi, kada ya kaza, kada ya kaza. Mun sha faɗan waɗannan da abubuwa a cikin darussa, kowa san waɗannan ayoyi. Kuma Allah maɗauki ya tsoratar, ya faɗa cewa waɗannan da suke cikin ƙaburka, in an kira su ma ba sa ji, inda sun ji ma ba za su iya ba. Ko zalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi mene la yamliku.